Ɗan baiwa, jarumin mazaje, gogaggen ɗan siyasa kuma mai ilimi wanda ya san darajar ɗan adam. Guda cikin dubu, gwamnan gwamnoni wanda ya yi fice tsakanin sauran gwamnoni da jihar Kaduna ta shaida, mutum mai hangen nesa da kaifin basira, mai ƙaunar zaman lafiya da ci gaban al'umma. Ƙaunar da yake da ita ta san zaman lafiya da ci gaban al'umma ya sa hawansa kan karagar mulkin jihar Kaduna bayan rasuwar marigayi Sir Patrick Ibrahim Yakowa, Gwamna Yero ya fitar da tsare-tsare da kuma tanade-tanade da za su samar da fahimta da kuma daidaito tsakanin al'ummar jihar ta Kaduna. Kasancewa jihar Kaduna da akan sani da ire-iren tashe-tashen hankula daban-daban, amma da hawan mulkin Gwamna Yero wannan abu ya zama tarihi, domin kuwa alƙaluma sun nuna cewar an samu sauƙi matuƙa ta wannan fuska.
Kwarai da gaske, ba da taimakon gwamnati ba abubuwan namu da za su yi ƙwarai da gaske. Na haka dai Operation Yaƙi su ne ke muna wannan aiki ɗin, kuma duk gwamna ke ɗaukar nauyinsu. Gwamna shi ke ba da mai, shi da adama yan allowances, yan kuɗin ci abinci yana ba yara kowane wata. Duk wanda a cikin Operation Yaƙi albashi wanga nashi ne daga gwamnati ne, shi ke ɗaukar nauyinsu, kuma shi ke gyaran su sun lalace, kuma shi ka canza su idan sun tsufa, kuma mashin ma shi ka bashe su. So kan ga gwamnati mun ma dangantaka mai kyau tsakanin da gwamnati, su taimaka muna yadda ya kamata wajen gudanar da harkar tsaro a nan Kaduna.
Fahimtarsa da cewar ilimi shine ginshikin ci gaban kowace irin al'umma, gwamnatinsa ta mai da hankali matuƙa wajen gyaran makarantu tare da samar musu da kayayyakin aiki na zamani kamar su kwamfutoci da sauran abubuwa dangin fasahar sadarwa ta zamani. Hakan kuma an samar da littattafai a makarantu tare da ɗaukar nauyin karatun ɗalibai a matakai daban-daban, ciki ma har da ƙasashen waje. Daga cikin wannan tsari an tura mutane da dama zuwa ƙetare domin karatun digiri na biyu da na uku da ma sauran kusa-kusai domin zurfafa tunaninsu ta yadda za su ba da gudunmawa wanda ya kamata wajen ci gaban wannan jiha ta Kaduna.
Fiye da shekara 34 ba a taɓa yi ba a fannin ilimi ya zo na yi. Rabon da wani yaro ya taka jirgi ya fita ya bar jihar Kaduna ya je ƙasar waje ya je ya ƙaro ilimi tun lokacin da Dattijo Balarabe Musa ke gwamna 1980. Muna magana wurin shekara 34. An yi gwamnoni iri-iri, ba wanda ya tunanin a ɗauki ɗan talaka a biya mishi kuɗi ya je ƙasar waje ya karatu sai Dallatin Zazzau da Mukhtar Ramalan Yero ya tura wa'annan. Sannan a shekaran jiyan nan muka gama tantance yara wurin 150 wanda daga yanzu zuwa Januwari mu ma muke neman musu admission da kanmu, su ma za su taka jirgi su fita su je su karo ilimi. Mai girma gwamna ya ware kuɗi na musamman don tabbatar da bunƙasa ilimi a jihar Kaduna. Wannan ba wai ba ne don kowa sani kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a jihar Kaduna. Tun da Allah ya sa mai girma gwamna ya shigo, ya shigo lokacin ilimin firamare ya tsaya cak. An shekaru 2 ba a yi gine-gine na gyaran firamare da secondary school ba, junior kenan, abin da muke cewa BE. To a wannan lokaci da ya shigo, jihar Kaduna ana binta bashin third and fourth quarter shekaran 2011 kenan. Yana shigowa ko wata 2 bai yi ba sai ya duba ya ga ba abin da za a yi a farfaɗo da ilimi sai a fara biyan wannan kuɗi don a tabbatar da an ci gaba da gyararrakin makarantu. A lokacin ya kashe kusan miliyan 700 don a tabbatar da an yi ayyuka na third and fourth quarter a 2011 bayan rasuwan Yakowa. Yana yin wannan, ba a wuce wata 4 ba sai ga aiki na 2012, 2013, duk jihar Kaduna bata biya ba, bayan jihar Kano da wasu jihohi sun biya. Nan da nan ya je nemo kuɗi biliyan 1 da dubu 800 ya biya. Gwamnatin tarayya ma ta ba mu biliyan 1 da dubu 800, ya zama biliyan 3 da dubu 400. Da shi ne sai muka canza tsari saboda muna son ilimin ya inganta. Maimakon aje ana ɗaukan aji biyu a gina ko a gyara wasu ajujuwa, sai muke kiran wani abu wai shi whole school renovation. Sai a ɗauki makaranta cokan a gyara ta gaba ɗaya. In an gama sai a je makaranta na gaba a ɗauka ita ma a gyara gaba ɗaya, maimakon irin gyaran gangan azuna da aka saba yi a baya. To ya yi wannan a fannin ilimi na primary school. Da ya doshi ilimi na secondary school kuwa, a nan sai aka ware kusan miliyan 500 don a sai kwamfuta da science equipment, muka raba wa makarantunmu na kimiyya don a tabbatar da cewa yaranmu na cin jarabawa. Daɗin daɗawa sai ya duba ya ga cewa to a fannin ilimi aka ce an yi wannan, ai ba za a tsaya a haka ba, a duba a ga me ya kamata a yi. Sai aka ce to ai mutumin da ya fi muhimmanci a ilimi abu biyu ne, da ɗalibi da malami.
Ɗaliban me za a musu? A tanadar musu da littattafai, a gyara musu wurin da za su zauna su yi karatu. Shi kuma malami me yake buƙata? Yana karɓar albashin shi kan kari, ba bashi, ba kuma bin wani bashi na allowance ko na albashi. A nan ne nake jinjina mai girma gwamna, saboda tun alif ɗari na 2009 ana ta ƙara wa malamai girma, amma ba a biyan su kuɗin ƙarin girman nan, ba su amfana da shi. A rubuce dai a takarda gashi an ƙara, amma sai a wannan shekara mai girma gwamna ya biya su kuɗi tun 2009 har zuwa 2014 nan. Yanzu duk wani malami da ya samu ƙarin girma a cikin shekaru 4 nan zuwa 5, mai girma gwamna ya biya shi, kuma wannan ya ƙara musu azama, suna koyarwa da kyau.
Lamaran Yaro mai shekaru 46 ya kasance ɗan asalin ƙaramar hukumar Zaria. Ya kuma fara karatunsa ne na elementary a makarantar firamaren Ƙaura da ke tsakiyar birnin Zaria a shekara ta 1974. Kasancewarsa mutum mai hazaƙa, ya samu sakamako mai kyau yayin da ya kammala firamaren sa a shekara ta 1980, wanda hakan ya bashi damar wucewa zuwa makarantar sakandaren gwamnati da ke Ikara. Mutum ne mai sha'awar karatun abin da ya shafi tsimi da tanadi, wanda wannan sha'awa ta sa ta bashi damar fada jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karatu a mataki daban-daban har zuwa lokacin da ya sami digirinsa na farko a fannin akawu a shekara ta 1991, inda kuma ya samu digirinsa na biyu a shekara ta 2003. Bayan kammala karatunsa ya yi hidimar ƙasa a jihar Ogun, wanda hazaƙarsa ta sa yana dawowa jami'ar da ya kammala ta ɗauke shi aiki a matsayin akawu. Gogewar da yake da ita a fannonin rayuwa da dama da kuma tarihin ilimin da yake da shi ya sa gwamnan a wancan lokaci kuma mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, Architect Muhammad Namadi Sambo, ya yi zawarcinsa, inda ya bashi mukamin kwamishinan kuɗi a gwamnatinsa a wancan lokaci. Zamansa kan wannan mukami na kwamishinan kuɗi a jihar ya fitar da tsare-tsare tare da bayar da nagartattun shawarwari da za su tabbatar da ci gaban a jihar Kaduna. Wanda cikin irin waɗannan shawarwari nasa akwai samar da gadar da ta tsallake tare da raba kogin Kaduna. Gwamna Namadi ya fara wannan aiki, amma cikin yadda Allah gwamnatin Lamaran Yaro ta ƙarasa wannan aiki tare da kuma ƙaddamar da shi. Kwazonsa da kuma hangen nesan sai ya sanya lokacin da likafar gwamna Sambo a wancan lokaci ta daga zuwa matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya gaje shi Sir Patrick Yakowa marigayi, ya zakulo shi domin ya taya shi jagorancin jihar, inda shi kuma ya masa mataimakin gwamna. Waɗannan abubuwa da sauran gwagwarmaya da ya yi ta fama da ita a harkar ci gaban jihar Kaduna ya sa lokacin da ya sami ragamar mulkin jihar Kaduna komai ya fita daban da sauran jagororin jihar wanda aka shaida a baya. A siyasar Najeriya, mutane irin su gwamnan Lamaran Yaro suna da buƙatar addu'a dalilin abin da yau jihar Kaduna. Ya tarar da bashin naira biliyan 40, amma da ƙoƙarinsa bashin ya ragu da kimanin naira biliyan 16. Bai sake neman wani ƙarin bashi ko da sisin kwabo ba.
Kuɗin da muka tadda bashi ya fi naira biliyan 40. Aƙalla dai jumla a taƙaice a wata 23 mun biya kuɗi ya fi naira biliyan 16. Harkar 'yan fenshan mun biya kuɗi sama da naira biliyan 6. Waɗansu mutanen da ya kamata ma'aikata da suka yi aiki suka yi ritaya, waɗansu sun rasu ma, iyalansu su ne ko magada su ne suka ci moriyar wannan gratuity da muka biya. Waɗansu sun riƙa bin bashin wannan kuɗi tun wajen shekara, tun a ce 2007 suna bin kuɗi, suna bin kuɗi, suna layi, suna wahala, ba a biya su waɗannan ba sai wannan kuɗi. Shugaban 'yan fensho na jihar Kaduna idan ka gan shi za ka tadda da sanda yake yawo. Hatsari ya samu a ƙoƙarin bi ma sauran membobinsu haƙoƙinsu na fenshon na wannan abu. Na ga yadda mutane suka zo, na ga yadda mutane ke kuka, kuma na ga yadda mai girma gwamna ya tsaya har rantsuwa ya yi, ya ce idan mutum ya shekara 30 Ya rage mishi kwana ɗaya aiki, in ya tadda ya ha'inci akan harkan biyan 'yan pension, to zai kwammace shekara 30 ɗin nan da yana aiki tamkar bai yi ba. So wannan abu ya taɓa ni, kuma wannan abu ni a wurina gagarumin aiki ne. Za mu iya ɗaukan naira biliyan 6 mu yi wani makekin gini, mutane su gani su ce ga aiki, amma kada a manta hakki na ma'aikaci ba ƙaramin abu ne.
Wani abin da za a jima shi ma ana tana da shi shine adalcin ɗaukan talakan jihar Kaduna abu ɗaya, babu bambancin addini ko na yare a wajensa. Hulɗa bai ɗaya yake yi da dukkanin malaman addinai a jihar.
Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mutum yana magana kan abin da ya sani ne, ba kan abin da wani ya sani ba. Ni a matsayina na Umar Suleiman, iyaka abin da na sani gare shi dangane da mu'amalarsa da mu a jihar Kaduna, muna da CAN ko muna da Jama'atu Nasril Islam a matakin farko. Su can su ma suna da bambance-bambance, suna da ƙungiyoyinsu daban-daban. Mu ma ana a ƙarƙashin Jama'atu muna da su daban-daban. Amma ni dai abin da na sani, yadda mai girma gwamna ya gaji bureau guda biyu na addinin Musulunci da na Kiristaniti, da irin yadda yake ake ba su gudunmuwa don su tafiyar da harkokinsu, har yanzu a haka yake. Ni ban san ya canja ba.
His Excellency Dr. Mukhtar Ramalan Yero yana ƙoƙari. Now, idan ana magana tafiyar da sha'anin addinin nan guda biyu, wato manyan addinan nan guda biyu da an san da su a wannan kasa, Musulunci da Kristanci, yana ƙoƙari. Yana kira mu taruka, Musulmi ya zauna nan, Krista ya zauna nan, mu tattauna ababa da za su kawo mana zaman lafiya a nan kasa. So idan ana magana wai dangantakan shi da Musulmi da Krista, gaskiya yana ƙoƙari, domin ana tafiya tare. Yakan kira mu meeting. Ban ba ran da mun taba ji cewa ya kira Musulmi daban, ya kira Krista daban. Duk lokacin da zai kira, yakan kira mu dukkan mu, mu zo mu zauna mu tattauna abubuwa da za su kawo ci gaba da zaman lafiya a wannan kasan.
Waɗannan dalilai sun samo asali ne daga halayensa na tsoron Allah. Duniya za ta fahimci haka idan aka yi duban tsanaki na tarihi na salon mulkinsa da yadda waɗansu gwamnonin suka ja ragamar mulkin jihar Kaduna a baya.
Abin da zan ce shine, abin da ya ɗara waɗansu gwamnoni ake da su shine tsoron Allah. Shi mutum ne wanda kowane lokaci yana ba ma al'amarin shi ga Allah. Wato zan baka wani takaitaccen misali. Just recent last year a duwa DC aka yi wannan abu. I'm close to him, kuma muna magana da shi sosai. Lokacin da maganan masu mashin suka tashi za a bani ɗinsu, it took us some time muna ta gaddama da shi akan masu mashin. Wani lokaci mai magana yana ran shi a ɓaci, bai ji abin da muka gaya mashi ba, kada ka yi haƙuri. Amma aka cire masu mashin ɗin za mu samu problem. Muna approaching zaɓe ce ranar kira ne ce, "Lawan, zo." Ce, "Duk maganar ka da ka faɗa gaskiya ne." Ya ce, "To amma yau ni ne gwamnan Kaduna, kuma yau duk mutanen ka ne Allah ya bani haƙƙinsu. Kuma na san ana amfani da masu mashin ɗin nan ana abubuwa kaza, ana abubuwa kaza ne ba suna faɗa nan ba. Kuma Allah ya bani dama da zan gyara wannan abin, kuma sai ban gyara ba. Kuma na koma ga Allah, mai zan gaya ma Allah?" Yake kuma ka ajiye wannan aside. Yanzu a ce na kai 2015, bayan an gama zaɓe, an gama komai da komai, na musu na ci zaɓe, sai na zo na cire, me ne yake na yaudari masu mashin? Ke kuma ba zan yi ba, ni dai ba zan yi ƙarya ba. Yake to ma in na mutu kafin 2015 ɗin fa, kai kabarinka daban, lokacin za a tambaye ni baka a wajen, za a tambaye ka bani a wajen. Saboda haka ya kake so? Saboda haka ni yanzu zan yi abin da sun cewa shine right, kuma na ban ma mutane su je su judging ɗina, kuma Allah yana tare da ni. Kuma duk wanda ya yi wani abu na haɗa shi da Allah. Allah ya ga nufina. To ka gane mutum mai irin wannan tauhidi ɗin mai ƙarfi, so kawai dole ne ka ajiye shi da samun irin mutane irin suna gaskiya da wahala. Because ina gaya mishi, muna magana cewa, "Excellency, ka gode ma Allah." Ke saboda me? Ce da shekarunka Allah ya baka mulkin nan. Da Allah ya baka mulkin nan, har yanzu kana da wannan tauhidi din, to ka gode ma Allah. Ce ba kowa ne zai samu wannan position ba at your age.
Da duk fare-fare ne na power da kuma surrounding, amma baka canza, baka shifting da tunaninka ga Allah ba. To shi duk wanda yake da wannan hali, Allah na tuba, san da don ko wajen ku dai kun samu, amma dai ban taɓa ganin mutum irin wannan ba gaskiya. Duk wanda ne aiki da su gaskiya, irin mai wannan halin wanda al'amari zai ba ma Allah, wanda kusa kusa da shi ne Hamid Ali, wannan Hamid Ali. Bari in ƙara baku wani example. Da aka zo maganar keke napep ɗin nan, aka kawo keke napep za a raba ma 'yan acaɓa. Waɗansu mu, ba zan ce ko da waye da waye ba, sun so a basu, amma wallahi rantsuwa ya ce dukkan wanda muke aiki da shi, ko wani kwamishina ne ko fansa ko wane ne, ba za a ba kowa ba. 'Yan acaɓa ɗin nan su za a ba. Kuma haka aka yi. Ba wanda aka ba shi mashin ɗin da ba ɗan acaɓa ba ne, ko ba san shi ba, bai san su ba. Dama suna da association ɗin, shi aka yi aka ba su.
Mutum ne adali, yana son dukkan al'amuran da za ka yi ya zamanto ka kwatanta adalci a ciki. Yanayin jihar mu za ka tadda akwai Musulmi, akwai Kirista, akwai ƙabilu daban-daban. Idan ka ce Kaduna ƙaramar Najeriya ne, ka yi daidai. To bai yadda ɓangaren da ya fito ya sa ya fifita wani daga wannan ɓangare a bisa wancan ba. Waɗansu lokuta za ka tadda sha'ani ya taso na kasafin arzikin ƙasa. Zan je in kai mashi ya duba, ya ce bai yi ba. Wannan waje ya kyautu a ce su ma an ba su kamar yadda aka baiwa wancan waje. Zai mai da ni in je in dawo, in je in dawo. Mun taɓa haka da shi, ban manta ba, ya kai kamar sau huɗu. A na biyar da na dawo sai ya ce gobe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tambaye shi cewa ya yi adalci akan wannan al'amari, zan kasance kusa da shi in ba da ansa in ce ya yi ko bai yi ba. Wallahi jikina ya yi sanyi, na sake komawa don mu tabbatar cewa duk abin da za mu yi mun yi gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu, ina iya tunawa farkon hawan shi mulki, ina jin ziyarar shi gida ko ta biyu kenan ko na uku. Jama'a suka fito tun daga wajen kilomita 15 suka zo tara. Muka tafi mota ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya. Jama'a aka cincirundo, aka kai wani waje ma mota ba ta iya tafiya. Ina lura da mai girma gwamna ya fito, ƙwalla ya fito mishi a ido, ya sa hankici haka ya goge. Ranar Lahadi aka yi wannan abin, ba mu haɗu ba saboda jama'a, amma na kwana ina tunanin wannan al'amari. Da safe na shiga ofis ɗinsa, na ce, "Your Excellency, jiya na lura ƙwalla ne ke fito maka a ido, ka sa hankici ba ka son a gane." Ya ce mani ba abin da yake tunani sai yawan jama'an nan da suka fito da kuma nauyin da ke kansa da kuma kyakkyawan zato da suke mishi na zai biya masu bukatunsu. So ba abin da yake tunani kamar wannan nauyi. Yana da wahalan gaske ka samu mutum irin wannan.
Misali, yakan shiga kurkuku ya sallami duk wani mai rauni, ya kuma umarci gaggauta shari'a don tabbatar da adalci. Waɗanda kuma babu hujjojin tuhuma, to lalle a gaggauta sakinsu.
Kuma gwamna ya yi wani abu wadda ba wani gwamna da taɓa yin irin shi a tarihin Najeriya. Gidajen yarukanmu dukkansu an yi na kamar na waɗanda aka yanke ma hukunci. To amma sai masu jiran shari'a sai suka zo suka cika gidajen yari. To kaga wannan yana da abin da ake kira yana da haɗari ga yanayin tsaro. Ka gane? Saboda komai zai iya faruwa a gidan yari. Gidan yarin da aka yi kamar na Kaduna an ce mutane 540, akwai wajen mutane 1,600. To irin wayannan rahotannin suka zo kunne mai girma gwamna, ya ce mu je mu fito da tsari. Yana so sai ya rage yawan mutanen da ke cikin gidajen yarin. To shine muka to dama tsarin mulki ya ba kwamishinan shari'a dama ya soke kowane irin shari'a da ko shi ya shigar ko wani ya shigar a kotu. To shine da muka aika mai girma gwamna muka ce eh, za mu iya rage waɗannan mutane ta hanyar tsarin mulki yadda tsarin mulki ya tanada. Ya ce mu ci gaba dai. To muka fara wannan aiki tun daga watan 1 ya zuwa yanzu, ina tabbatar maka cewa mun saki mutane kusan mutum 547. Yawancinsu da muka je gidajen yarin, abin da muka lura da shi shine wani ma bashi ake bin shi.
An kai shi gidan yari an aje shi. Wani kuma ya yi wani laifi ne wanda kila inda lokacin da ya yi laifin ka yanke mishi hukunci bai wuce ka ɗaure shi wata 6 ba, amma ka aje shi wata 8 ba ka yi mishi shari'an ba. So kaga abin ya kai ga har ya kai ga an fara kaman ana ganin rashin adalci na hanyar shari'a. To kuma kowa ya sani mai girma gwamna mutum ne mai adalci, kuma duk inda ya ga zalunci ba zai bari ba. Gaskiyar magana kenan. Ya sa muka yi wannan aiki, sai da muka zagaye duka gidajen yari da ke cikin jihar Kaduna. Yadda muke yi shine idan muka tafi, alƙalan da ke gurin suna nan, prosecutor da suke gurin, wato masu 'yan sanda kenan masu gabatar da ƙara suna gurin, sannan da wakilin 'yan sanda. Kowanne za mu kira shi, kai laifin mai kai, wanda muka ga bai cancanta a can aje shi a gidan yari ba sai mu sake shi. Wanda kuma ya zo gaba mu ya ce e, ya yi wannan laifi, ya aikata laifin, sai mu ga alƙalin yana gurin, sai mu ce to a koma da shi kotu a yanke mishi hukunci. A maimakon ya rinka zaman jiran shari'a, a yanke mishi hukunci ya rinka ya zaman kaso na laifin da yi. To shine wannan tsarin wanda gaskiyar magana shine babu wata jiha da taɓa irin wannan a Najeriya.
Gwamna Yaro ga alkawari eh ce, a'a ma kuma a'a ce, abin da yake mai wahala tsakanin 'yan siyasa da mulkin wannan zamani.
Mai girma gwamna dai in yi alkawari yana cikawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da na san cewa kuma gaskiya ba ma zai yi alkawarin ba sai ya san zai cika. Kuma yana ɗaya daga cikin halaye na mutanen ƙwarai.
Idan ya ce maka zai yi, to zai yi wannan abin. In ko ce ba zai yi ba, to gaskiya ba zai yi ba. Saboda haka nan gaskiya tana da ɗacin faɗa, amma shi yakan faɗe ta komin ɗacin ta, gara gaya maka da ya yaudare ka ya ce maka zai yi, ya zo kuma bai yi ba. To biyayya baya ga mahaliccin shi wanda halicce shi, to biyayyan da yake ma iyayen shi. To a tsawon shekarun da nake da shi a matsayina, na zauna da mutane ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kala kalan mutane. Kowa dai da gwargwado nashi biyayya ga iyayen shi. To amma dai ba kamar irin nashi ba. Biyayyan nashi ga iyayen shi daban yake.
To alhamdulillah, ni ina tun da ba ya mutu ne, ni kuma ba na mutu ba. Ni na imani da cewa yana biyayya gare ni da mahaifiyarsa, biyayya na ƙarshe. Domin ban taɓa ce mishi yi bai yi ba, ko bari bai bari ba. Akwai abin da ya faru wanda shike na sa shi a cikin tsauri, na sa shi don ya yi abin da shike mai tsauri ne. Kowa ya ɗauka cewan wani abu ne wanda shike ba zai yiwu ba. Na kuma san mahimmancin abin a gare shi. Amma ƙarshe dole ya zo ya yi fafin down ya kuma aiwatar da wannan abin. Shi ne jarrabawa na ƙarshe wanda na yi masa.
Gwamna Yaro ya baiwa kowa mamaki wajen rashin danne kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Kaduna. Kuɗaɗen su kai tsaye ke shiga asusunsu. Ga kuma baiwa masu riƙe da mukaman gwamnati cikakken dama ta gudanar da ayyukansu. Babu danniya ko zare idanu.
A maganan ba mu kuɗinmu, ina so in tabbatar maka a yanzu haka ba wani local government zai ce ana riƙe mai kuɗi ba. Na sha faɗa wannan, na sha faɗa wannan. Sai dai ma wasu wurare ma state su kara mana dan wani abu don mu samu ma mu biya albashi.
Gwamna baya interfering. In ya ba ku aiki zai bar ku ku je ku yi aikin, sai dai ko in ba ku yi da kyau ba ne. In akwai kuskure shine zai kira ka, ya ce zai kira ka ya maka magana, ya ce me yasa baka yi aikin nan da kyau ba. Sai ya baka shawara ya ce in ka je ka san kana yi wa jama'a ne aiki, ba kana yi wa kanka ba.